Sai dai bayan haɗuwata da ku na fahimci samun mutanen da ke son ka da kuma son farin cikin ka tare da zama a cikin su shine asalin farin ciki da walwala wanda kuɗi baya siya maka su. Anti Zara, girmanki da ƙaunarki alƙawari ne da ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba da kuma rayuwata. Anti Zara, idan lokaci yayi zan faɗa miki gaskiyar duka, amma a yanzu iya abin da zan faɗa miki kenan. Miƙewa ta yi da sauri ganin irin hawayen da Anti Zara ɗin ke yi, tana bin cikinta da kallo. Burikanta akan cikin sun tarwatse gaba ɗaya kenan. Cikin da aka yi alkawarin bata abin da za a haifa, wanda tuni ta fara kallon kanta a matsayin uwa nan da lokaci kankani. Buga ƙofar da aka yi ne da ƙarfi ya sa su kallon ƙofar. Tun kafin su motsa ma aka sanar da saƙo ne Anti na yi wa Amatu kiran gaggawa. Rintsa idanuwanta ta yi, hawayen ciki suka gangaro, ta juya ta nufi ƙofa. A tsaitsaye suke, babu wanda ya samu damar motsawa daga inda yake ɗin saboda tashin hankali. Kusan mintuna suka share a haka saboda shock ɗin da su Andi suka shiga bayan gama sanin wace ce Amatu da kuma irin ƙazamtacciyar rayuwa karuwancin da ta yi, ƙarshe kuma ta ƙare a cikin zuri'a mafi tsafta da mutunci. Ummi da sauran manyan yaran Andi da kuma Modibo da tuni aka kira su fa suka ƙara so, babu wanda ya zauna, duka tsaye suke cikin tashin hankali da jimamin abin da zai biyo. Andi kawai ake jira ya yi magana. Ɗagowa ya yi cikin wani irin yanayi na tsanani, ya yi wa Khalil kallon da ya sa kowa sake shiga firgici. Cikin amo mai firgitarwa ya ce, "Kowace tambaya amsa ɗaya nake so, ka auri wannan yarinyar?" "A'a." A cikin takardun nan an rubuta cewa ita ɗin mara asali ce, 'yar bola ce, karuwa ce, barauniya ce, gidajen abinci, hotels da kuma gidan rawa take aiki. Babu police station ɗin da bata yi zamba ba, har gidan yari. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Cikin tsananin firgici da tashin hankali, muryarsa na rawa ya ce, "Gaskiya ne, amma banda." Hannu Andi ya ɗaga masa, fuskarsa na nuna dukkanin fushinsa da kuma ɓacin ransa. Take ya ce kowa ya watse, ya sallame su, ya sallame su. Ya juya ya yi ciki, ‘ya'yansa na bin sa a baya. Kasa motsi kowa ya yi saboda sanin abin da ba zai yi kyau ba. Daga ciki kuwa kallon Alhaji Ƙarami ya yi kai tsaye ya ce masa, "Yarinyar da mariƙanta ɗauke su a rufe a Central Station ɗin da Khalil zai fi shekaru, yarinyar da mariƙanta a ɗauke su a rufe su a Central Station ɗin da Khalil zai fi shekara 10 yana neman su bai gan su ba. A sanar da kwamishina laifin da ta yi, ta yadda za su gane girman laifin da ta aikata da sunan Zabira." Cikin nutsuwa da girmamawa Modibo ya kalli Andi a nutse ya ce masa, "Kama yarinyar da mariƙanta kamar su ba a musu adalci ba, saboda da yiwuwar ƙila ba da masaniyansu ne ta aikata hakan ba, kamar yadda shi ma Khalil ɗin babu sanin mu fa ya je ya kwaso mana ita." Tsit suka yi, kowa na kallon Andi da kuma yanayinsa saboda maganar da Modibon ya yi, ana jiran jin mai Andin zai ce. Zama ba tare da ya ɗago ba ya kalle su ya ce, "Alhaji Ƙarami, na damƙa case ɗin nan a hannunka, shigar da ƙara mai ƙarfi akan yarinyar nan da ita da mariƙanta. Idan ka gama binciko zancen gaskiya ne ko kuma a'a akan laifin ƙage da kuma shirin ɓata wa Zabira suna ta hanyar ƙage akan cikin ƙarya. Haka ma a saka likitoci masu kyau su yi bincikenta, a duba idan da akwai ciki a jikinta ko kuma babu. Ko da a bari kada a bari Khalil ya san inda aka kai case ɗin duk tsanani. Haka ma Mahmud Zabira, kada a bari ko kaɗan ya san abin da yake faruwa tunda baya nan, saboda a cikin minti 2 zai iya saka a gano wa ɗan uwansa inda yarinyar take." Cikin biyayya Alhaji Ƙarami ya ce, "An gama insha Allah, Andi." Sihirtaccen numfashi Modibo ya sauke, zuciyarsa na ɗaci da kuma al'amarin saboda bai so komai ya lalace ba. Amatu na isowa sashen, motar civil defense ɗin na fakawa a bakin ƙaton gate ɗin Zabira. Alhaji Ƙarami ne ya fito daga falon, ya kalli Khalil ɗin ya ce, "Ka shiga ciki, Andi na son ya yi magana da kai." Kasa motsawa ya juya ya kalli inda Amatu ke tsaye, yana jin kunyar kansa da ya bari har suka tsinci kansu a irin wannan matsin da bai samo mafita ba. Tun da farko suka yi aure tun kafin zuwan wannan ranar. Kallonsa ita ma take yi, zuciyarta na sake karyewa da irin wannan masifar kuma da ta sake bullo mata. Ita dai komai tsananin hukunci da kuma zafi za ta Ɗauka matuƙar ba raba ta za a yi da Khalil ɗin ba. Sake maimaita masa Alhaji Ƙarami yana kallon sa cikin fushi, wanda ya sa shi ɗauke idanuwansa daga kan Amatu, ya fara takawa a hankali zuwa ƙofar falon ya shiga. Yana shigewa Alhaji Ƙarami ya kalli Amatu da ke tsayayo da hawaye masu ciwo, tana jin zuciyarta na sake karyewa, ya nuna mata hanya alamar su je. Da sauri Ummi ta yi gurinta tana ƙoƙarin riƙe ta. Anti Zara da ta biyo ta ta yi saurin rungume ta ta baya, tana sake sake sabon kuka, saboda su duka sun san matuƙar aka tafi da Amatu ba lallai su kuma ganin ta a rayuwarsu ba. Daga Ummi har Anti Zara ɗin da Amatu kuka suke yi sosai, musamman ma Ummi da ta san idan Amatu fa ta tafi, rayuwar Khalil ɗinta na cikin haɗarin rasa ta. Har Maryam ma a katse take har lokacin, saboda ba su gama sanin inda rana za ta faɗi ba. Gashi dai Nuratun ma kuka take yi sosai saboda wannan fitinar, ta san shi kenan fa Khalil ba zai taɓa son ta ba yanda take fata, komai ya gama lalace mata. Mutane su biyu da uniform ɗinsu na civil defense ne manya-manya da su, kowacce tana ji da ƙarfi da kuma rashin imani, saboda babu kalar Bahaushiya a cikinsu, bare ma a ce musulmai ne. Suna ƙarasowa Alhaji Ƙarami ya nuna musu Amatu. Aiko suka yi kanta suna naɗa hannuwanta biyu suka fara janta. Ummi da Anti Zara suka bi su a baya suna roƙon su cikin tsananin kuka, amma fa tuni suka wuce da ita. Salman kuwa cikin falon yayi da sauri, ko sallama bai yi ba, ya tsaya a gaban sa Andi, ya kalli Khalil da ke sunkuye da kai ya ce, "Don Allah Andi, a sassauta a Amatu, a tsaya a fahimci zancen ta hanyar nutsuwa. Mace ce ita, wallahi rayuwanta za su lalata idan aka bari suka tafi da ita aka kulle ta, don Allah." Da sauri Khalil ya juyo ya kalli Salman ɗin cikin tsananin firgici, bai tsaya gama sauraron abin da yake faɗa ba, ya ture sa ya fice da gudu, ko gabansa baya gani. Ba Andi kaɗai ba, hatta Modibo sai da ya kiɗima da wannan al'amarin. Yaransu da ba su taɓa ɗago kai sun kalle su ba idan suna musu magana, yaransu da babu abin da suka sani a rayuwa bayan yi musu biyayya da kuma bin umarninsu, ko da bai yi musu ba, ko da su ba musu daidai ba, amma a yau akan mace kamar abin da suka yi shekara shekaru da shekaru suna ɗora yaransa a kai na neman rushewa. Yau Andi da kansa fa yana zaune ake tafiya a barsa yana magana. Haka ma shi ma wannan yau shi Andi da kansa ya kalla yana cewa wai ba a yi abin da ya kamata ba. Da matsala, da matsala, kai da matsala babba ma kuwa. Juyawa Salman yayi ya bi bayan Khalil yana fasa magana da yayi niyyar yi cikin ɗacin rai, idanuwansa na sake sauyawa. Ko da suka isa bakin ƙofar Zabira, ai tuni aka wuce da Amatun, motar Alhaji Ƙarami na bin bayan su. Cikin tsananin tashin hankali Khalil ke ƙoƙarin bin motar da gudu da ƙafafuwansa. Salman yayi saurin riƙe sa amma ya fisge ya bi motar da gudu. Salman da Ummi na kiransa cikin tashin hankali. Ummi ke cewa, "Salman, ɗauko mota da sauri ka bisa, idan yayi gudu ciwonsa zai tashi. Don Allah ka bisa, kada ka bari komai ya samu Khalil, shi kaɗai, shi kaɗai nake da shi." Ciki ya koma cikin sauri, jikinsa har rawa yake yi, ya faɗa mota ya jawo da gudu ya bi bayan Khalil ɗin. Ko da ya cin masa har ya fara galabaita fa, numfashinsa ya fara sarƙewa. Da sauri ya tsayar da motar, ya fito ya kama sa ya saka a motar, ya zagayo ya shigo yana ƙara masa sanyin AC ɗin da ke motar, yana janyo tissue da yawa ya miƙa masa, yana ƙoƙarin daidaita muryarsa ya ce, "Doctor, kada ka yi abin da zai kai ka kwanciya mana, saboda kana buƙatar tsayuwa da ƙafafuwanka gurin fitar da Amatu fa daga cikin wannan matsalar." Kasa magana Dr. Khalil ɗin yayi yana fitar da numfashi cikin yanayi na azaba, ya lumshe idanuwansa da suka yi jajir, a hankali ya ce, "Mu je gidan su kawu, ina buƙatar ɗauke su daga gidan yanzu." Hanyar gidan suka kama, yana tuƙi yana kallon Khalil ɗin da ke ta fama da numfashinsa don daidaitawa kada ya bari ya ci ƙarfinsa. Ko da suka isa, Salman ne ya buɗe masa motar ya fito yana sake ƙoƙarin daidaita numfashinsa, ya share zufansa da suka zubo mai ya nufi cikin gida. Zaune ya kawu yake yana sauraron rediyo. Iyami kuma na zaune gefensa tana shafa a kafarta ɗaya jan lalle, sai ga su sun shigo da ƙaramin sallama suka ƙaraso. Iyami na ganin su ta ajiye lallen da take ƙoƙarin sakawa ɗaya kafar nata tana masu maraba da zuwa. Duk da dai yanayin su ya sa ta fargaba, musamman saboda zufan da kowannensu yake ta sharewa, ba ma kamar doctor ɗin da ke ta fama da numfashinsa yana dannewa saboda kada a gane halin da yake ciki. Kallo ɗaya kawu ya yi musu ya san ba lafiya ba, ya tashi zaune daga kishingiɗen da yake, ya janyo rediyonsa kusa da Kusa ya ƙure murya saboda kada a ji zancen da za su yi. Ya kalli Khalil ɗin da ya zauna a gefensa ya ce masa, "Likita, lafiya na ganku kamar 'yan saƙon mutuwa? Salmanu, lafiya kuwa?" Numfashi doctor ya sauke yana lamshe ido saboda azabar da yake ji. Ya kalli kawun cikin taushin murya yake ce masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.